Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe sojojinta biyu a faɗan da aka gwabza a kudancin Lebanon. Wannan dai shine karon farko da sojojin Isra'ila suka mutu tun bayan da faɗa ya barke a tsakanin dakarun Isra'ila da na Hezbollah din a Lebanon. Sannan wasu mutane shida suka samu raunuka a wuraren da aka kai harin makami mai linzami inda ya tarwatse a tsakiyar Isra'ila, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana. Kamfanin dillancin labarun AFP na Faransa ya bayyana cewa tun da farko an ji ƙarar fashewar abubuwa akalla guda 10 a birnin Tel Aviv bayan da sojojin ƙasa wato suka gano cewa sabbin wasu wato hare-haren makamai masu linzami ne da suka sauka daga Iran. A wani ɓangare kuma, hukumar da ke da alhakin zaɓen sabon shugaban Jamhuriyar Musuluncin wato Iran ta cimma matsaya kamar yadda mambobi suka bayyana a yau, ko da yake dai ba a bayyana wato yanzu ba a bayyana sunan wadda ya nasara ba. Muhsin Haidari, mamba a hukumar zaɓen da ke wakiltar lardin Khuzestan, a cewar kamfanin dillancin labarin ISNA na Iran, an tantance ɗan takarar da ya fi dacewa wadda akasarin majalisar ƙwararrun ko kuma masanan suka amince da shi. Wani mamba, Muhammad Mehdi Mirbageri, ya tabbatar da hakan a cikin wani faifan bidiyo da kamfanin dillancin labaran Fars na Iran din ya ɗauka na cewa an cimma matsaya mai ƙarfi da ke nuna ra'ayi mai rinjaye. Sai dai kuma a wani ɓangare ana nuna cewa dai daga Iran din an samu ɗan tsaiko kafin a bayyana wannan bayani. A yau ɗin nan wata gagarumar gobara da hayaki mai kauri ya turnike birnin Tehran bayan harin da 'yan wato jiragen wato yaƙin Amurka da Isra'ila suka kai a kan wato ma'ajiyar man fetur a birnin, yayin da dakarun juyin juya halin musulunci na Iran suka sha alwashin ci gaba da fafatawa a wannan yaƙi da suke yi na tsawon watanni 6 masu zuwa ba tare da sun gajiya ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa da Radio France International. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai ta arewa maso gabashin ƙasar ta yi watsi ko kuma ta musanta rahoton da ke yaɗuwa ta kafafen yada labarai na yanar gizo cewa wato an kashe sojojinta sama da 40 a hare-haren da Boko Haram ta kaddamar a wani yanki na jihar Borno. A wata sanarwa mai magana da yawun rundunar wato Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, ya buƙaci jama'a da su yi watsi da rahotannin da wasu ɓata gari ke yaɗawa. Sanarwar ta ƙara da cewa ana yada rahotanni ne da nufin wato ɓata wa sojojin da ke ci gaba da sadaukar da kansu wajen kare mutuncin ƙasar a ko da yaushe. Rundunar ta ce tana wato ta ce yana da kyau a lura da cewa ba a cika samun irin wannan nasarori akan wato dakarun sojojin na Najeriya. Maimakon a yada labaru na gaskiya, sai ana faɗan wani abu saɓanin abin da asali ya faru. Mahukuntan Jamhuriyar Benin da Nigeria a wannan makon sun bayyana shirin gudanar da aikin tsaro na haɗin gwiwa don kawar da wato ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke kan iyakokin ƙasashen. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar hare-haren masu ikirarin jihadi waɗanda suka ƙara bazuwa zuwa jihohi da ke gabar teku kamar birnin Togo da Cote d'Ivoire, lamarin da ya sa ƙasashen ke neman haɗin gwiwa don ganin cewa sun gudu tare sun tsira tare. Manyan jami'o'in soji da ke kula da ayyukan aiki wato yaƙi da ta'addanci a birnin na Benin da Nigeria sun yi wata ganawa a birnin Kwatano a ranar 27 a watan Fabrairu domin tattaunawa batun haɗin ci gaba domin aikin kawar da 'yan ta'addan. Wani harin jirgi mara matuƙi da aka kai kan kasuwanni biyu a garuruwan da ke ƙarƙashin ikon sojoji a kudu maso yammacin Sudan a wato ya kashe mutane 33, kamar yadda wata majiyar lafiya ta shaida wa kamfanin dillancin labaru na Faransa AFP. Har-haren sun shafi kasuwannin Abu Zabad da Wad Banda da ke yammacin jihar wato Kordofan, a wani yanki mai arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa wadda a halin yanzu ke fama da rikice-rikice a kodayaushe. Wani likita a asibitin Abu Zabad, ɗaya daga cikin ƙananan cibiyoyin kiwon lafiya da ke ci gaba da hidima a yankin, ya ce jirage marasa matuƙa biyu ne suka afkawa kasuwanni a ranar Asabar, inda suka jikata mutane 59. Likitan wato da yake jawabi tare da sharaɗin a sake sunansa ya ce mutane 30 daga.